Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Alaƙar Mu, kashi na 8 na marubuciya Momin Musaddiq. Hankali Nadiya ta leƙa ɗan ƙaramin wundan da yake ɗakin da aka kulle ta, suna nan zauna a wajen suna gadin ta. Gashi yanzu sun ƙara yawa ba kamar jiya da ta gansu ba. Wata mota ce ta yi fakin a gefe, sannan wasu maza biyu suka fito hannayensu ɗauke da ledoji. Gaban Abbati ya kai ya ajiye tare da cewa gashi oga. Buɗe ledojin ya yi, duk abinci ne a ciki wanda aka zuzzuba a robobi. Gabaki ɗayansu ya kira su ya ba kowa nashi. Duk a gaban suka zauna suka fara cin abincin. Guda ɗaya da ya rage ya ce a ɗauka a kai wa Nadiya. Tana ganin wanda aka ba ya ƙaraso, ta kwanta tamkar mai bacci ta rufe idanuwanta. Ajiye mata abincin ya juya tare da jan ƙofar. Sai dai ya manta san bai danna kwaɗon ba. Yana tafiya Nadiya ta miƙe tsaye tare da matsawa cikin ƙofar. Ta ɗan turo, ganin ya buɗe ya sa ta yin hamdala tare da komawa jikin windo. Ta ci gaba da kallon su. Sai da ta tabbata hankalinsu baki da ya koma kan abinci, ta buɗe ƙofar a hankali ta fita da wani mugun gudu. Duk juyawa suka yi suka ga yadda take gudu har ta yi nisa. Wani uban tsawa Abbati ya buga musu ya ce a je a kamo ta, idan kuma ta musu nisa kowanne ya ƙoƙarin taimakon su wajen harbe ta, ko ita ce suka ga ta yi nisa su harbe ta kar su raga mata. Maza sun fi 20 suka bi bayan Nadiya wacce ta ɗanyi nisa sosai. Bangaren sa kuwa yana zuwa Kaduna ya je gabatar da aikin da ya kashi. Dama matar wani minista ce ta zo haihuwa, sai dai haihuwar ta gagara tun jiya ake abu ɗaya, shine ƙarfe 3 dare aka kira shi akan ya zo ya mata tiyata. Kasancewar duk yawancin wasu matsaloli idan ya taso shine yake musu aiki. Cikin ikon Allah kuwa yana zuwa ya shiga ya mata aiki, cikin hukuncin Allah nan ya cire mata yara biyu masu ƙoshin lafiya. Bayan ya gama kuma kamfanin sa na siminti da yake nan cikin Kaduna ya je duba tare da duba yadda aikin yake tafiya. Daga nan kuma ya wuce gidan babban sa Auwalu wanda yake yayan Muhammad Dattijo. Sai da ya gama ziyarar shi tsaf wanda zai yi a Kaduna ya fito ya kama hanya ƙarfe 5:20. Sosai sai bai so ma gudu a hanya domin baya son dare ya mishi a hanya. Bai karasa cikin garin Kano ba. Gudu take bata san inda take jefa kafafuwanta ba, ita dai tana gudun ceton ranta ne. Gashi tana jin suna taribi a bayanta. Cikin hukuncin Allah kuma baya samun ta. Bata ankara ba sai jin ta wani abu ya bige ta yi sama da ita tare da dawowa ƙasa. Take ta fita cikin hankalinta. Wani hawan burki sai bai taka tare da ambata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da ƙarfi. Fitowa ya daga motarsa, jiki yana rawa ya nufi inda Nadiya take kwance cikin jini. Dan goshinta ya ji ciwo sosai sai jini yake, ga kuma hannunta. Juyawa ya ganin babu motar da ta tsaya don taimaka masa, aiko yana juya gefen daman sai ya ga wasu samari na tunkarar sa ga bindigu a hannunsu. Bai san lokacin da ya ɗauki Nadiya ya jefa a mota ba, ya shiga ya ja motar da wani irin mugun gudu. Harbi suke sosai amma cikin ikon Allah bai samu motar shi ba. Duk tsayawa suka yi a tsakiyar kwalta suna sauke numfashin wahala. Sai kuwa babu abin da yake idan ba gudu ba kan titi. Sai gashi ƙarfe 7 saura ya shiga cikin garin Kano. Direct asibiti ya wuce hankalinsa a tashi. Dan shi gani yake ma kamar wacce ya bige din ta mutu, sannan bai sani ba mutum ce ko aljana. Yana zuwa kuwa direct emergency aka shiga da ita. Sai dai saf din shiga idan har yanzu hankalin shi bai kwanta ba. Mutanen da ya gani da bindiga yake tunowa. Babu tambayar da yake wa kansa banda to su din su waye? Me suke nema a wajen yarinya? A haka ya samu ya sallan magariba isha'i sannan ya fito daga ofis ɗin nasa ya nufi emergency din. Yana shiga Dr. Musi na karaso wajen shi da sauri tare da cewa Dakta, yarinyar ta samu karaya a kafarta sannan ta samu rauni a goshinta, sai hannunta kuma da ya targaɗe. Kallon shi Sabi ya ce tun ɗazu kallonta kuka tsaya yi ba ku mata komai ba kenan? A'a dakta, mun gyara karayar kafarta da sannan targaɗen ma mun gyara shi. Yanzu dressing ɗin goshinta kawai za mu yi. Yana faɗan hakan ya sauri ya bar wajen ya koma bakin aikin da yake. Ƙarasowa Sef ɗin ya yi inda suke aikin ya kura wa Nadiya idanuwa.
Ya ɗauki tsawon mintuna 5 haka kafin ya ɗauke idonsa daga kanta. Ya kalli Dr. Musin ya ce, "Ta suma ne ko?" "I dakta, ta suma da alama tun lokacin da hatsarin ya afku, amma muna sa ran tashin ta nan kusa. Idan kun gama Rakiya ta zauna a kanta, zan je gida na dawo." "Ok dakta, dawo lafiya." Fita ya jiki ya sanye ya nufi motarsa. Motar ma baki ɗaya jini ne inda ya kwantar da Nadiya. Sauke numfashi ya sannan ya ja motar ya fita daga haraba asibitin. A hankali ya fito daga motar bayan ya fakin mota a haraba gidan shi. Da sauri Abu ya ƙaraso wajen shi, ya nemi shi sanin da zuwa. Kallon shi Sabi ya ce, "Yauwa Abu, dan Allah ka yi haƙuri ka dan wanke min motar nan. Na yi hatsari ne." Da sauri Abu ya amsa yana cewa, "Subhanallah, Allah ya tsare gaba yallaɓai. Insha Allah yanzu a wanke." Da amin Sabi ya amsa sannan ya wuce cikin gidan. Falon gidan ya shiga bakin sa ɗauke da sallama. Sai dai shiru babu kowa sai TV da take aiki. Bai tsaya a falon ba ya wuce can ɗakin shi domin yana buƙatar watsa ruwa. Yanda ya bar ɗakin nasa haka ya same shi domin sai baya son masu aiki suna shiga mushi ɗaki. Ramlat kuma ba za ta taɓa gyara mushi ba koda kuwa zai shekara ɗakin a haka. A hankali ya ƙarasa bakin gadon ya zauna tare da zarewa ya sa aljihu. Lambar Daɗi ya fara ƙoƙarin kira. Wayar bata daɗe tana ringin ba, Daɗi ya ɗauka. Bakinsa ɗauke da sallama. Amsawa sai biye tare da gaida sannan ya sanar da shi abin da ya faru. Hankalin Daɗi ya matuƙar tashi ya ce, "Yanzu ya jikin nata?" Numfashi sai bai sauke ce, "Daɗi, yarinyar ta ji ciwo sosai. Amma yanzu haka tana asibiti ana kula da ita. Amma ina son in ta mutu ta sanadi na Daɗi, ya zan yi kenan?" "Ka kwantar da hankalinka Saifuddin, insha Allah yarinyar za ta samu lafiya da yarda Allah. Abin da yanzu nake so da kai shine ka kwantar da hankalinka, ka ji ko? Ka kula da aikinka da ita yarinyar kafin mu san abin yi." Numfashi ya ja sannan ya ce, "Insha Allah Daɗi, na gode. Mu ma idan Allah ya kai mu gobe za mu zo mu duba ta." "To Daɗi, Allah ya kai mu." Ajiye wayar ya gefe miƙe ya fara cire kayan sabi. Banɗaki ya shiga ya wanka wanda san bai ɗauki lokaci bai fito. A gaggauce ya shirya domin yana son komawa asibiti ya ga halin da take ciki. Bayan ya fito daga ɗakin shi, ɗakin Ramlat ya shiga, kwance ya same ta akan gado tana chatting. Sai faman murmushi take. Bata amsa sallamar da ya ba sai tsaki da ta ja tana ci gaba da yin chatting ɗinta. "Wai ni kam ke wace irin mace ce Ramlat? A ce wannan shine tarbar da zaki yi wa mijinki da ya dawo daga tafiya? Ba sannu da zuwa bare ki san a wani hali na dawo? Na dawo lafiya ko aka san haka?" Tsaki ta sake ja sanan ta ce, "Wannan duk ba damuwa ta ba ne Sef. Ai tun da ka shigo cikin gidan nan da kafafuwanka hakan ya nuna min alamun ka da lafiya. Ni ko me zan maka? Kaga malam, dan Allah kar ka takura min daga dawowarka." Kallon ta kawai sai bai tsaya yana yi. Yana jin wani irin zafi a zuciyarsa domin a halin da yake ciki kulawa da lallashi yake buƙata domin jin shi yake tamkar ya zauna ya kuka ko zai samu sauƙi a zuciyarsa. Bai ce mata komai bai juya ya bar ɗakin. Ɗakin Hajiya Nufa ya same ta tare da bebi ta yi bacci a gefenta. Gaisawa suka yi sannan ya ce mata zai je asibiti ana neman shi da gaggawa. Kallon shi Hajjati ta ce, "Wani kam wani irin masifaffen aiki ne wannan? A ce yanzu mutum daga dawowarsa kuma a ce ana neman shi. To Allah ya taimaka ya baka ladan taimakon al'umma da kake." Da amin Sab ya amsa mata sannan ya fita ya bar gidan. "Mari, wai lafiya kike kuwa? Ina miki magana kin yi shiru kin yi kula ni. Ko wani ne ya taba miki a gidan nan?" Abba yawa inna Mari tambayar yana zama a kusa da ita. Idanuwanta da suka yi ja ta daga ta kalle sannan ta ce, "Mai gida, tunda nake da kai ka taba gani na a haka?" Ta faɗa tana nuna mishi kanta. Gyara zama yana cewa, "Wai ni kan yau me ya faru ne Mari? Ki faɗa min waye ya taɓa ki." "Wannan ba hurumin ka ba ne mai gida, wannan ɗaukan fansata ne. Wallahi wallahi mai gida sai na nuna wa wasu wace ce Mari. Sai na nuna wa duniya cewa ba ni da mutunci, ba ni da imani. Sai na saka su kuka na har abada." Da mamaki Abba yake kallon ta ya ce, "Wai menene Mari, ki faɗa min me ya faru? Kin tayar min da hankali fa." "Ba zan faɗa maka ba a wannan karan domin kai ma na ga yanzu sam baka da amfani. Yanzu kawai abin da nake so da kai, ka kira min Abbati a waya." Ba musu Abba ya ciro wayar. Sa ya kira nan ba Abbati sai da wayar ta kusa yankewa sannan ya daga. Da sauri Abba ya mika mata wayar yana cewa gashi ya ɗauka. Da sauri ta amshi wayar tare da kaiwa kunnen ta. Abbati Ta kirawo shi cikin kakkausan murya. Amsa yayi da na'am, jin muryar mahaifiyar tashi bayan da ya saba ji ba. Kana ji na? Ina jin ki inna, ya faɗa da kakkausan muryarsa da ba ta da daɗin sauraro. Ina son ganin ku gobe gobe a cikin gidan nan. Ina so ku zo ku ɗaukar wa mahaifiyar ku fansa abin da aka yi mata. Ina so ku zo ku nuna duniya ni Mari ba wacce za a taɓa a zauna lafiya ba ce. Ina so ku zo ku saka wasu kuka na har abada. Wata muguwar dariya Abba ya barke da ita wanda har Abba yana iya jiyo shi, sannan ya ce, wani mai ƙararren kwanan ne ya taɓa mana mahaifiya? Ki kwantar da hankalinki, wallahi ko ɗan gidan uban waye ya taɓa min ke sai na nuna mishi wuta ba abun wasa ba ce. Ki kwantar da hankalinki innar mu, muna nan zuwa gobe kamar yadda kika faɗa. Yana gama faɗa haka yanke wayar. Miƙawa Abba wayar ta ba tare da ta yi mishi magana ba. Amsa yayi, jikin shi yana ɗan rawa domin ya tsorata da yanayin Inna Mari na yau. Gashi ta kira yaranta wanda kowanne ya kira idan ta musu to tabbas ba alkhairi ba ne. Gashi yau ta ki faɗa mishi abin da ya faru, bare ya san abin yi. Gyara zaman sai ya kasa da murya ya ce, ko na siyo miki tsiran ne? Ba na buƙata mai gida, don Allah ka tashi ka fita, ba na son ganin ka a yau, ba na son ganin kowa a cikin gidan nan. Da sauri Abu ya miƙe yana cewa, to na fita, Allah ya baki haƙuri, Allah ya wuci zuciyar uwar mazaje. Ko kallonsa ba ta yi ba har ya fita. Ɓangaren su Umma kuwa ranar tare suka kwana da mahaifiyarsu, sai faman kwantar mata da hankali suke saboda ta saki ranta don a samu jikinta ya kyau. Fahimtar hakan ya samu mata dan fara sakar musu jiki, duk da a zuciyarta ciwo ne saboda ba ta da maganin wannan ciwon. Washe gari ma Mubarak ne ya kawo musu breakfast kamar na jiya, sannan ya duba jikin Umma tare da sake jaddada mata ta cire komai a zuciyarta. Kallonsa kawai Umma ta tana murmushi, sanin babu wanda ya san irin ciwon da take ji a zuciyarta sai wanda aka ce an ɗauke masa yarsa ko ɗansa. Sabuwa kwana yayi a asibiti yana kula da Nadiya, duk da har yanzu bata farka ba. Amma lokaci lokaci yakan shiga ɗakin da aka kwantar da ita ya dubo ko ta farka. A haka har gari ya waye. Sai ƙarfe 8 sannan ya bar asibitin bayan ya ajiye wacce za ta kula da ita ko da ta farka. Darar gida ya nufa mugun gaje don ya gaji sosai, ga wani mugun bacci da yake ji kasancewar jiya bai samu yayi ba. Ko da ya shiga gidan kamar kullum babu kowa a falon, sai dai a gyare yake tsaf. Bai tsaya ko ina ba ya wuce ɗakin shi, wanka ya shiga, yana fitowa ya saka gajeren wando ya fada saman gado domin baccin da yake ji, har wani ciwon kai yake ji. Yana kwanciya bakinsa ɗauke da ta bacci. Ya gaba da shi. Kina ji na Ramlat? Hajiya Turai ta magana da ɗan ƙarfi. Ina jin ki mom. Wacce wace irin banzan yarinya ce? Ina miki gata amma kina nuna ba kya so. Turo baki Ramlat ta kamar tana gaban ta ce, sorry mom, ni fa harkar ƙungiyar nan ne bana so. Babu abin da na nema na rasa a rayuwana. To me zan yi da wata ƙungiya? Ka ji min banza sakarya mara hankali. Wa ya ce miki kin samu komai? To bari na faɗa miki abin da baki sani ba. Mijin naki da kike ji da shi yana dab da ka miki wata cikin gidan da kike takama da shi. A firgice Ramlat ta miƙe tsaye ta da cewa, me kike faɗa ne mom? Shaf ne zai mun kishiya bayan ke da kanki kika min alƙawarin ba zai taɓa sha'awar wata mace ba a rayuwarsa bayan ni? Ta faɗa da ƙarfi. Eh, na yi miki wannan alƙawarin a baya, amma yanzu ke ya kamata ki tashi ki nema a kanki yanci. Ki nuna a duniya cewa ke ƴata ce ne Hajiya Turai da kowa yake tsoro yake gudu. Ke da yake baki san ciwon kanki ba, ko don wannan banzan sirkin naki ba za ki nemi shiga ƙungiya ba ko? Domin ki yi maganin sa. Kuma wannan mijin naki mai shegen taurin kai, ke ya kamata ki yi aikin da kanki. Ke ya kamata ki yi aiki a kan shi ba wani ba. Shiru Ramlat ta alamun tunani ɗan lokaci kafin ta ce, tabbas mom kin yi gaskiya. Sai yanzu na san cewa ina buƙatar shiga ƙungiya. Ku fara shirye-shiryen tarbata mom. Wata shegiyar dariya Hajiya Turai ta kafin ta ce, yau waya albarka. Shi yasa nake matuƙar ƙaunar ki ai. Nan da kwana 3 zaki shiga ƙungiya. Tana gaba faɗar hakan ta yanke wayar. Ajiye wayar Ramlat ta yi sannan ta fara murmushi. Dan ita tun farko bata yi wannan tunanin ba sai yanzu da mom ta ankarar da ita. Tabbas mutane sun shiga uku. Ramlat ta faɗa tare da faɗawa saman gado.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.